Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau rana ce wadda za mu yi lecture akan abin da ake kira da suna WPS Office. Ma'ana wani application da ake amfani da shi domin karanta littattafai kowane iri ne, soft copies. Gashi nan na yi circling ɗin shi. Sannan bayan littattafai ana amfani da shi wajen yin rubutu. Ma'ana idan kana so ka rubuta wani littafi ko kana so ka yi wani abu in relation to rubutu, za ka yi amfani da wannan. Sannan daɗin daɗawa ana amfani da shi wajen scanning. Misali, ka zo ka ga wata paper kuma kai kana jin ganda wajen ka tafa ta, kana so ka yi scanning ɗin wannan paper. To normal sai ka shigo nan, in ka shigo ciki ga scanner nan, sai ka yi scanning ɗinta. Sannan sai kuma nan recent ɗin da kuke gani irin littattafai ne wanda normal ka karanta ko abin da ka buɗe shi kwanan nan, sai file, da wasu files ɗinka, sai discovery, sannan sai premium, shi wannan biya ake yi. So now wannan duk abubuwan da kuke gani ga su nan suna da yawa, duk gaba ɗaya littattafai na ne da nake karantawa na soft copies. Sannan sai kuma nan gurin idan kun zo za ku ga kamar hoto, nan Gmail ne. Yanzu ana linking ɗin shi da Gmail saboda ko da ka zuba bayanai, Allah ya kiyaye wayarka ta faɗi, za ka iya normal saka Gmail ɗinka sai su dawo ma da duk abubuwan da suke ciki cikin yardar Allah. So yanzu a matsayinmu na mutanen da muke so mu rubuta littafi, ko kana so ka rubuta wata takarda ta yarjejeniya, ko kana so ka rubuta wata takarda dai mai matuƙar amfani da fa'ida da muhimmanci a wurinka, me ya kamata ka yi? Shine ka koyi yadda ake amfani da shi. Ya za a yi ka koya? Shine idan ka zo za ka rubuta, na farko kawai sai ka danna wajen gurin nan da aka rubuta create. Create. Wannan create ɗin abin da yake nufi ka ƙirƙira. Me za ka ƙirƙira? File ɗinka. Sai ka danna. Kun ga gashi nan sai ya zo ya bamu, za ku ga gashi nan document, PPT, waye da waye. Gashi nan resume. Wannan resume ɗin na CV ne, yadda za a yi haɗa CV. Sannan sai PDF, yadda idan ka haɗa kai tsaye ba ka so misali wani ya je ya sake editing ɗin shi. Kai tsaye sai ka rufe, sai ka yi amfani da wannan. Sai kuma ga scanner nan. Wannan scanner dama already has been explained, ma'ana na muku bayanin ta. So idan ka zo a matsayinka na ɗan koyo sai ka danna DOC, yana nufin document, ma'ana create document, ka ƙirƙiri wata takarda, sai ka danna. Kun ga gashi yanzu mun danna. To gashi nan za ku ga gashi nan blank, most used, sai ka danna wajen wannan plus ɗin da kuke gani. Wannan abun ba cross ba ne. Then sometimes a lot of people gonna be thinking that cross ne. It isn't a cross, rather irin normal a me ake ce mishi wannan kamar dai a plus, sai ka danna. Idan ka danna normal, kun ga kun danna nan haka ko, to gashi nan ya buɗe ma. Dama blank ɗin yana nufin takarda wadda babu komai a cikinta. Takardar da babu komai a cikinta ita ce blank. To gashi nan ka shigo wannan gurin babu komai a ciki. To yanzu misali mu ƙaddara za mu yi rubutu akan, mu ce title ɗinmu na rubutunmu shine Mutanen Kano. Mutanen Kano. Kano. Misali Kano. Sun, let's say misali mutanen Kano da mutanen Nijar. So wannan shine title ɗinmu. To shikenan sai mu zo me za mu yi? Ga title ɗinmu, sai mu zo sai mu kawai idan muka danne ɗan yatsan mu a kai, kun gani? To shikenan mun danne. To shikenan sai mu zo sai mu me? Shikenan sai mu danna nan gurin. In so muke mu dawo da shi tsakiya, nan gurin za mu danna. Idan muka danna nan gurin, to shikenan zai dawo da mu tsakiya. To kun ga gashi nan. Yanzu me muke da buƙata? Mu ƙara mishi girma, sai mu danna size, shi kuma zai ƙara mai girma. Idan mun danna size gashi nan, sai mu sa 12, shi aka fi sakawa. Sannan sai kuma muna so yanzu yayi baƙi kuma yayi kauri. To shikenan nan bold yake nufi, B ɗin. Wannan B ɗin bold. Sannan sai kuma nan kalar black ce. To idan muka danna wannan black ɗin yayi baƙi, sai mu danna B. Kun gani gashi nan yayi girma. To idan so muke a daidai yanzu misali shikenan mu saka wani hoto, to shikenan za mu zo daidai wajen insert ɗin nan sai mu saka hoto. Idan so muke mai underlining ɗin abun, sai mu danna wannan U ɗin.
Idan so muke rubutun mai na 'yan birni, mu karkatar da shi, sai mu danna I, sai mu danna I, wannan I ɗin. Idan kuma wata kala ce muke so mu sake, duk ga kaloli nan, sai wanda muka zaɓa a ciki, duk ga su nan, duk ga su nan, duk ga su nan. So idan kuma yanzu so muke mu samu space tsakanin kalma da kalma, shi kuma sai mu zo sai mu danna wannan multiply ɗin, sorry, multiple. Shi kuma anan za mu samu kalar kalolin da muke so. To duk gashi nan, gurare ne, gurare ne, sai wanda muka zaɓa. Kun ga nan kuma faifofi ne. Sannan sai idan so muke gaba ɗaya wannan abun mu dawo da shi capital letter, mai capitalizing ɗin shi. To idan muka danne layin kamar yadda yake akan wannan abun, za ka gan shi wannan me yake da suna, wannan light blue ɗin. To sai mu danna wannan all caps. To shine, in kuma all small ne, small caps shine zai mai da shi ƙanana, all caps wannan kenan na farko shine zai mai da wannan rubutun manya. Idan kuma so kake a daidai wannan gurin file ɗinka ka ɗauko wata takarda kai attaching, nan za ka danna. In kuma inserting ɗin wani hoto za ka yi ko kuma za ka haɗa wani table, shi kuma sai ka danna nan. Sannan sai view da dai sauran gurare. So wannan application ɗin application ne mai matuƙar fa'ida, mai matuƙar amfani da dai sauransu. Amfanin shi ba ƙaramin amfani ba ne wanda zai taimaka wa mutum wajen koyar abubuwa daidai bakin gwargwado. Yanayin yadda mutum ya kasance yana amfani da wannan application ɗin. So now yanzu me ya rage mana mu koya? Shine mun koyi duk yadda ake amfani da abubuwa. Nan gurin da kuke gani guri ne da ake amfani da style na rubutu. Ma'ana font ɗinka wanne kake so ka saka, shine sai ka yi amfani da shi. To yanzu za ku ga normal mun zo muna amfani da normal, mun saka shi a tsakiya, mun yi komai. To yanzu abin tambaya, za a yi saving? Sai ka danna back. Idan ka danna back misali, sai ka danna nan gurin wannan done ɗin. In ka danna daidai done ɗin nan, to shi kenan. Misali ka danna haka. Kun gani? Kun ga faifan mu, in kun kula rubutun mu yanzu yana tsakiya. To shi kenan, sai ka danna back. Kun gani, save, sai ka yi saving. To amma idan ka zo yin saving, sai ka duba wane suna kake so yadda zai abun nan. Misali mu ƙaddara mun ce mutanen Kano kawai, shi kenan, shine sai mu danna. A matsayin document za mu yi saving ɗin shi. To kun gani, sai ya ce ba zai yi saving ba, ma'ana sai mun matsar da shi nan, sai mu danna. To kun gani ya yi saving. To yanzu an yi saving, sai mu dawo. To kun ga gashi nan normal ya dawo a farko. Ma'ana shine na shiga yanzu. Kun gani mutanen Kano da dai sauransu. So yanzu me ya rage? In so nake in shiga in ci gaba da rubutu, sai in danna. Idan na shiga yanzu, wannan abun yana da rai amma bai da rai. Dalilin da ya sa na ce yana da rai shine idan aka danna wani abu zai buɗe. Dalilin da ya sa na ce bai da rai, duk yadda za ka yi ka goge wani abu, kun gani? Duk yadda za ka yi ka goge wani abu ba zai taɓa goguwa ba wannan rubutun. Ya za a yi ka goge? Shine ko kuma ka ɗora ci gaba da wannan ɗinka, sai ka danna edit. A wannan edit ɗin daidai nan gurin gashi. Idan ka danna edit kai haka, to shi kenan, daga nan shine kake da damar kai editing ɗin shi. Misali mu ƙaddara muna so mu underlining ɗin shi. Shi kenan, bari mu mai da shi manyan manyan baƙi, sai mu danna nan. Normal me muke buƙata, sai mu danna nan gurin. Nan gurin. Idan muka danna nan gurin, to shi kenan, zai bamu duk kalar abin da muke so. Sai mu danna nan. Kun gani? To muna so mu mai da shi all caps, manyan baƙi. Kun gani ya koma manyan baƙi. Sannan kuma muna so mu yi underlining ɗin shi. Na faɗa muku, sai ku danna U. Shi kuma shine to underline. Kun gani? Idan mun danna U, kai sorry, afwan. Idan mun danna U shine zai bamu underline. Kun gani? Kun gani yayi underlining. Sannan duk kalar da muka zaɓa zai koma wannan kalar. In ja ne, in normal waye ko ma menene. Kun gani? Duk kalar da muka zaɓa zai wannan. Kun gani? Duk kalar da muka zaɓa. To yanzu mun mai da abun mu baƙi. Shi kenan. So yanzu kun ga mun mai da shi baƙi kuma mun yi underlining ɗin shi. Yanzu sai mu dawo sai mu ce mutanen Kano da mutanen Nijar, sai mu ci gaba da rubutunmu. Misali sai mu ce assalamu alaikum. Kun gani ya koma a manyan baƙi. So abin da mutum zai sai ka danne haka. Idan ka danne nan, A ɗin ta farko dama should be capitalized based on ilimi na capital letter, sai ka zo sai ka dawo.
All caps ɗin, ka gani, sai ka danna shi ka cire shi daga kai. Kun gani? Assalamu, assalamu. Kun gani? Sai ka ce alaikum misali, sai ka ci gaba. To abin tambaya, me yasa har yanzu yake yin a underlining? Sai ka danne wannan abun haka. Idan ka danne, sai ka koma ina na ce, sai a danna nan gurin. Shi nan gurin shine zai mai da mu asalin nan ɗin da muke da buƙata. Kun gani? Idan ka danne nan, sai ka dawo, sai ka duba ina ne underline, sai ka yi haka. To baka da buƙatar shi ko? Shi kenan. Sai ka cire wannan abun tunda baka da buƙatar underlining ɗin, sai ka cire. Ya za a yi ka cire? Sai ka zo, idan ka zo daidai nan gurin, kun ga can ka danna ya kawo ma cancelling. Nan kuma completely ka dawo, so kake ka cire underlining ɗin. Sai ka zo sai ka shiga daidai wannan U ɗin. Idan ka shiga daidai U, me za ka danna? Afwan, sai ka danna wannan. Kun gani ko? Kun ga ya fi wannan? To kun ga gaba ɗaya ya fita. To shi kenan, sai ka ci gaba da duk wani rubutunka da za ka yi. Idan ka gama, fejin shi baya ƙarewa. Kawai da ka zo ƙarshen feji, misali muƙaddara iya wannan fejin za ka yi amfani da shi, sai ka yi ta dannawa, sai ka yi ta dannawa, sai ka yi ta dannawa. Kun gani? Daidai nan gurin, daidai nan gurin an shigo sabon feji. Kun gani mun shigo sabon feji? To shi kenan, sai ka tafi. To shi wannan abun gaskiya baya ƙarewa. Baya ƙarewa ko kaɗan. Za ka yi ta rubutunka ne, za ka yi ta iya kayanka abin da ka ga dama har ka kammala. Idan ka kammala duk wasu bayanan ka, sai ka yi saving. To wannan dai su ne basic abubuwa wanda muke da buƙata mu sani ta fuskar shi abin da ake kira da suna WPS. Duk kalar abin da muke so mu yi, za mu yi da shi gwargwadon wannan. To daga nan kuma da ka gama, sai ka yi saving, shi kenan. To misali muƙaddara mun yi saving, kun gani, sai mu danna save. Shi kenan ya koma, sai mu ƙara shiga mutanen Kano. To yanzu yaya za a yi mu mai da shi abin da ake kira da suna PDF? Yadda za ka yi ka mai da shi PDF, sai ka zo sai ka danna edit. In ka danna edit, shi kenan. Ka danna edit, shi kenan, sai ka zo sai ka me na faɗa muku, sai ka danna nan gurin. Idan ka danna nan gurin, to shi kenan, ka danna nan gurin, sai ku taho, sai ku taho, sai ku zo me. Idan kuka taho nan ba za ku same shi ba completely. Sai ka danna file, dama shi amfanin shi ne kenan. Kun gani, export to WPS. Idan save as change ne, in canji kai sai ka wannan, amma export to WPS. In kuma so kake ka tura wa mutane, kawai gashi nan, sai ka abin nan share as options. Ma'ana WhatsApp ne, message ne za ka tura, ai waye za ka tura kuma menene. Idan kuma kwamfuta za ka tura ma, shi ma sai ka tura ma kwamfuta. To yanzu ba wannan ba, kawai batun ya za a yi wannan kawai, shi kenan, sai ka danna wannan export to WPS. Shi kenan. To shi wannan abun yana da wani ƴar wannan, akwai normal wannan da suke saka watermark. Amma fa idan mutum bai biya kuɗi ba. Kun gani? Misali ka gani, sai suka ce remove WPS logo. Kaga za ka danna ka mai da shi basic. To idan misali normal, sai ka dawo da shi nan. Kake so logon ya fita da me, to sai suka ce amma fa sai ka biya kuɗi. Amma in ba za ka biya kuɗi ba, sai dai ya fita da logon su, a tabbatar da cewa, ya tabbatar da cewa da application ɗin suka yi amfani. Kun gani? To idan ka danna nan, kun gani? To shi kenan, yanzu ya koma abin da ake kira da suna PDF. Kun gane, wanda normal an gama shi kenan, babu buƙatar a yi editing. Dama sai ka kammala editing ɗinka na komai da komai, sannan za ka zo za ka yi wannan. To kun ga gashi nan. To kun ga shi bambancin su, kun ga gasu nan duka guda biyun. Kun ga shi bambancin su da wannan da WPS, afuwan na fito. Bambancin su shine, kun ga shi wannan, wannan za ku gan shi alamun yayi ja, wannan kuma abun nan blue. To shi wannan mai jan shine ya zama PDF. Shi za ku ga bai da edit a ciki. Kwata-kwata an riga da an gama editing, an yi komai da komai. Ba ka da buƙatar kai wani editing. To ko mutum ka rubuta ka ba yake so ya ha'inci ya canza, babu damar ya canza, sai dai in copy and paste zai yi, sai ya sake canzawa. To wannan shine aƙalla abin da ake kira da suna WPS. Mun gode, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma a bidiyo na gaba inda za mu ɗora ci gaban shi.